Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 41. Janna da ciwon jiki ta farka, ta miƙe da ƙyar ta zauna. Bata jima da zama bai buɗe ƙofar shigo yana faɗin "Barka da safiya." Ya faɗa yana wucewa ban ɗaki da bokitin ruwan zafi a hannun shi. Ɗago kai ce ta kalle shi kafin ta yi magana ya ce, "A jikin naki?" Lumshe ido ce ta buɗe ta ce, "Da sauƙi," ta faɗa tana zuro ƙafarta da kan gada. Ƙarasowa inda take ya saka hannunsa ya ɗago ta, ta miƙe tsaye tana dafa da kanta da take jin yayi mata nauyi har lokacin. Tafiya suke yana riƙe da ita har ban ɗakin ta ya shiga ya ce, "Ki sauri ki fito ki breakfast." Daga kai kawai ta ya fita daga ɗakin, ita kuma ta rufe ƙofar. Falon ya koma ya zauna yana jiran ta, ta ɗan jima kafin ya ji motsin ta bayan shi. Ya juya yana kallon ta. Riga da suke ta saka na ɓoye mata daidai a jikinta. Murmushi ya miƙe sai inda take ce, "Kin yi kyau Jannat, amma kin rame fa," ya faɗa yana kallon ta. Bata ce komai ba, ta kawar da kanta gefe ta karaso ta zauna. Shi kuma ya shiga hidimar haɗa mata abin da za ta ci. Komai shine mata tana zaune sai da ya tabbatar ta koshi. Ta kuma sha magani, sannan hankalin shi ya kwanta ya samu damar kai nashi baki. Sai bayan ya gama ya ce, "Yaushe zaki koma school?" Kanta a kasa ta ce, "Ranar Talata. Ni ma ranar zan koma aiki insha Allah." Ɗagowa ce ta kalle ta ce, "Na ɗauka sati 2 ake ba duk wanda ya sabon aure." Ta faɗa tana kallon shi ido cikin ido. Shi ma idon nata yake kallo har ta kai ƙarshe kafin ya ce, "To zaman me zan yi a nan? Su sauran in sun zauna me suke yi? Su ai cikakkun masu gida ne, ni kuma zaman jiran lokaci nake." Kallon shi ta yi na wasu mintuna kafin ta ce, "Kuma ƙarƙashin ofis ɗin wannan Mufida ɗin zaka koma ko?" Ɗaga mata kai yayi alamun i. Koma ta ta jingina da kujera ta ce, "Shikenan na shiga uku na." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Kin shiga uku kamar yaya?" Bata ce komai ba, ta miƙe ta koma ɗaki, bata sake kallon inda yake ba. Da kallo bi tare ta shige ɗakin kafin ya dafa kai ya ce, "Ikon Allah. Ta ce ba ta sona amma kuma kishi na take nunawa." Haka zaman nasu ya ci gaba da tafiya ba wani canji sai dai sama-sama. Domin ita mugun kishi ne ke damun zuciyar ta, ɓangaren shi kuma hakan yana mishi daɗi amma baya nuna mata. Yau ta kama ranar Lahadi wacce ta daidai da sati ɗaya da auren su. Da yamma tana zaune a falon ta yi tagumin da ta saba in ta kasance ita kaɗai. Ya shigo falon gidan da sallama. Dagowa ce ta kalle ta amsa ya ƙara ɗauke idon ta daga kansa. Zama ya gefen ta ya saka hannu ya cire tagumin fuskar ta ya ce, "Ba na so na dinga ganin ki cikin irin wannan damuwar. Amma yanzu har ta zama miki jiki. Ki faɗa min abin da yake damun ki, ne miki maganin shi in ina da dama," ya faɗa yana kallon ta. Ita ma kallon shi ce ta ce, "Wallahi yaya ban san abin da yake damuna ba. Ha kawai sai na dinga jin ɓacin rai, komai baya min daɗi. Ba ni da wanda zai kwantar min da hankali. Dama kai ne, kuma yanzu ba ta ne kake ba." Ta faɗa tana sauke idon ta ƙasa. Matsa hannun ta da ya riƙe cikin taushin murya ya ce, "Jannat, Jannat, ke tawa ce mana, ya zaki ce ba ta taki nake ba? Sanin kanki ne babu wata ƴa mace da na saba da ita in ba ke din ba. Gabaki ɗaya kin canja ne, kin koma kamar ba ke ba. Jannat ɗin da na sani a baya ba ita ce yanzu a gabana ba. Kin canja sosai, ko zama inda nake ba kya so. Kullum kina cikin ɗaki, bana son takura ki. Dan na san zama da ni kike so. Dan na san ba zama da ni kike so ba, shi yasa kika ga ina nisan ta kaina da ke. Gudun kar shakuwar mu ta yi gaba, rabuwar mu ta zo kuma na cutu. Ba na son saka ki a damuwa ne Jannat, yasa nake baya baya. Dan gudun kar na ji zamana a tare da ke yana haifar miki da wani abu." Ya karasa faɗa a hankali yana kallon ta. Kallon idonsa take yi tana so ta yi magana amma ta kasa cewa komai. Ta yaya za ta iya furta masa babu wata soyayyar Muhsin a zuciyarta? Ta yaya za ta iya nuna masa ba ta so yana yin nesa da ita? Ta yaya za ta nuna mishi zama da shi waje ɗaya shine kwanciyar hankalinta? Ta yaya za ta nuna mishi masifaffen kishinsa ne yake na gurgusar zuciyarta? Ta rasa ta inda za ta bara domin tana jin tsoron kar ya ƙi karɓar ta tun daga shariya har yana zuwa zance. Ganin yadda take kallon sa ta ido ba ta yi saka shi wurin mata ido, sai ta lumshe ido ta buɗe ta ƙasa da idonta ba tare da ta furta komai ba. Ganin hakan ya saka shi ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je mu gaida su Umma." Da sauri ta kalle shi ya daga mata kai alamun da gaske yake. Da sauri ta miƙe ta shiga ciki, fuskar ta ɗauke da fara'a. Da kallo ya bi tare ta shige sannan ya ɗauke idonsa yana sauke numfashi.
Bata jima ba ta fito ta yafa mayafi akan kayan da yake jikinta. Kallon ta ya miƙe ya karasa inda take, ya mayar mata da mayafin kanta yana kallon tsayinsa. Ganin har tsintsiyar hannunta ya rufe ya saka ya ce jirani, ya faɗa yana shiga ɗaki ya ɗauko ki na gidan. Ya kashe komai na wuta sannan ya kulle gidan suka fita. Farin ciki take ji sosai don tunda ta zo gidan ba ta taɓa fitowa ba. Hakan ya saka take ta kallon unguwar tana murmushi. Yana lura da ita sai ya ji sanyi a zuciyarsa ganin yadda take farin ciki. Sai shi ma ya ji lokaci ɗaya ya tsinci kansa a cikin irin nata yanayin. Burinsa ya ga murmushi akan fuskar Jannat ko sau ɗaya ne. Menafef suka samu suka shiga suka tafi. Da ke babu nisa ba jimawa suka yi sai ya bashi kuɗin suka nufi ƙofar gida. Gani yayi sai sauri take ta ƙarasa, hakan ya saka bai hana ta ba. Ta gaba bata tsaya shi ba, tana zuwa ta ƙofar gidansa a kulle sai kawai ta faɗa gidan Umma. Tun daga soro take kiran Umma. Umma da take cikin ɗaki ta fito tana faɗin muryar wa nake ji kamar Khadija. Da gudu ta ƙarasa inda Umma take ta rungume ta tana faɗin Umma na yi kewarki. Dariya Umma take ita ma ta riƙe ta tace mu ma mun yi kewarki Jannat. Sai a lokacin ta sake Umma suka ƙarasa suka zauna suka gaisa. Umma ta ce ya zaman naku, ina fatan dai lafiya kuke ko? Sai a lokacin Jannat ta tuna wace ce Umma a wajenta sai ta ɓoye fuskarta tana dariya. Ta kasa ba wa Umma amsa. Umma ma dariyar ta zuciyarta cike da farin cikin ganin Jannat din shar da ita. Ba wata damuwa tare da ita. Hakan da ta gani ya bata tabbacin suna zaune lafiya da Imran. Sallamarsa ce ta katse wa Umma tunani, ya ja ya tsaya bakin ƙofa yana kallon wani waje daban kafin ya ce Umma na ga kayan wanki a ajiye ba da ke ce zaki yi ba. Ya faɗa yana karasuwa inda take zaune cire takalman kafa sai ya zauna yana jiran amsa. Kayan sun taru ne Imran, tun kafin bikin ku ban yi wanki ba. Na gaji da ajiyar shine na ɗauka zan wanke kuma sai na kasa. Kallon ta ya ce wanki da kanki kuma Umma, nan kusa babu mai wanki ne mace? Akwai mana, nan baya akwai Ladidi tana yi. To ki ba Mummy ta kai mata a wanke miki, daga yanzu ma in ya taru ki dinga aika mata da shi, dan Allah karki da kanki. Murmushi ta ce to Imran Allah ya albarka, ya amsa da amin. Sannan suka gaisa ya ce na ga ko bata nan. Umar ta ce bata kuma jima da fita sosai ba, amma ta ce min ba za ta kai magarba ba. Allah ya da ita lafiya, suka amsa da amin. Shi da Imran bai jima bai miƙe ya fita ya bar Umma da Jannat a gidan. Gab da magariba Gwaggo ta dawo, Jannat ta fita zuwa gidansu don su gaisa, da sallama ta shiga. Gwaggo ta amsa tana binta da kallo har ta karaso cikin gidan ta zauna kusa da ita. Kallon da Gwaggo take mata sai ya bata kunya, ta kifa kanta a kafaɗar Gwaggo tana ɓoye fuskarta. Murmushi Gwaggo ta ce to gani na ya ai kamar baki ba, ashe ke din ce. Tana faɗa cikin nuna farin cikin ganinta. Gwaggo ina yini, ta faɗa bayan ta ɗago da kanta da kafaɗarta tana murmushi ita ma. Lafiya lau Janna, daga aure sati ɗaya har kin fito za ki gamu da abbanki kuwa. To Gwaggo duk na yi kewar ku sosai fa. Ina fatan dai kuna zaune lafiya. Janna ta ɗaga mata kai alamun iyo Gwaggo ta ce ai na ga alama gashi nan na gani, Allah ya sake ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Fata na ki riƙe auren ki Janna, samun namiji mai son ki kamar Imran a yanzu abu ne mai wahala, tun kina yarinya yake son ki har girman ki. Kawai bai san soyayyar ba ce, gani yake kamar shakuwa ce tsakanin ku. Ki riƙe mijinki domin baki da kamar sa tun lokacin baya. Ya yi miki abubuwa da dama a rayuwarki, wasu kin sani wasu kuma baki sani ba. Ya sadaukar da komai na yi saboda ke. Saboda ke baki da hanyar biyansa sai ta yi mashi biyayya. Janar kar ki bari na ji wani abu mara daɗi daga ɓangaren ki. Jannar, domin in kika yi wani abu mara daɗi kanki kika yi wa da kuma mu. Dan duniya ma sai ta zage mu domin Imran bai cancanci haka daga gare mu ba. Na san ke ma kina son sa, to ki cire komai a ranki. Ki riƙe mijinki, shine wanda ya dace da ke yake son ki. Tun baki mallaki komai na halittar jikinki ba. Jikin Jannat ya bala'in sanyi, tana jin wani iri a jikinta, ta kalli Gwaggo ta ce insha Allah Gwaggo zan kiyaye. Gwaggo ta kuma cewa ya dai kamata Jannat, kin ga falon gidanki tun daga kan kujeru da kayan kallo da wannan teburin na cin abinci duka Imran ne ya siya miki. A wannan yanayin da yake ciki na ciwo ba mu san ya siya ba, kawai sai gani muka yi Nura ya kawo, ashe wai motar sa ya siyar ya yi miki wannan hidimar. Ki hatta labulayen da suke ɗakin da kafet da duk wani abu da kike gani a nan falon shine ya siya. Abinda abbanki ya siya wannan gado ne guda biyu. Da farko ma abban naku ya so. Da farko abban naku ma ya so ya ki karɓa, ya ce shi da bashi da lafiya ina shi ina wata gudunmawa.
Amma ya dinga roƙon Abba akan yayi haƙuri ya karɓa. In aka ki karɓa ba zai ji daɗi ba. Imran shine bangon ki Jannat, in kika bari ya rushe ba ki da majingina wacce zaki jingina ki ji daɗi. Janna hankalinta ne kuma tashi, jikinta ya bala'in sanyi. Ta kalli Gwaggo da idanuwanta da suka fara taruwa da ta ce, wallahi kuma Gwaggo bai faɗa min shine ya siya ba. Abin da ya faɗa min shine kawai na yi wa Abba godiya, ashe gidan da muke ciki shine ya siya masa. Gwaggo ta murmushi ta ce, dama ai ba zai faɗa miki ba, tunda da zuciya ɗaya bai kuma ɗauka kayan da ya siya shine zai yi amfani da su ba. Bayan wannan kayan da ya siya, mahaifiyarsa ita ce ta siya miki wasu daga cikin kayan kicin ɗinki. Wasu kuma muka ƙarasa. Abbanku kuma ya jima da wannan niyya a zuciyarsa na inda yana da rai auren Imran ya tashi shine zai ba shi gida. An fi shekara sama da 7 ana tarin wannan kuɗin. Cikin ikon Allah da lokacin ya zo, gudunmawar da aka samu na biki aka haɗa aka siya shi sabon gidan dan ba a taɓa zama a cikinsa ba ma. Ai Imran ya cancanci fiye da haka, dan hidimar da yayi ba za a biya shi ba, sai dai a biya shi da addu'a da kuma biyayya da zaki mishi. Ku zauna lafiya. Jannat ta jinjina kai, hawaye yana zubo mata. Ta goge ta ce, haka ne Gwaggo, an gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Sannan duk da abin da zaki ji ya biyo baya gaba kar ki damu, kar kuma ki ɗauka mijinki baya son ki ne saka zai yaka. Ki kwantar da hankalinki ki kuma daure, na san in kika ji dole zaki damu. Na san kuma zaki ji din, amma ba a baki na ba. Jannat ta kalli Gwaggo ta ce, Gwaggo wani abu ne? Girgiza kai Gwaggo ta ce, wani abu ne amma ba na tayar da hankali ba ne. In kika kwantar da hankalinki zance ya kare. Sharawa idanta ta kuma yi za ta yi magana, Imran din ya shigo da sallama. Idan sa kanta tunda ya shigo har suka amsa sallamar bai daina kallon ta ba sai da ya zauna suka gaisa da Gwaggo. Tana tambaye shi lafiyar zaman su. Ya amsa mata da lafiya lau. Kallon Jannat da kuma yi kafin ya ce, Gwaggo na abun ne ya faru na ga tana kuka? Ya faɗa yana kallon Gwaggo. Murmushi Gwaggo ta yi kawai ta ce, ga ta nan ka tambaye ta. Ta faɗa tana miƙewa ta shiga ɗaki. Bayan Gwaggo ta shiga ɗaki ya kalle ta ya ce, wani abun Gwaggo ta faɗa miki? Girgiza mishi kai ta alamun a tana share idanta. To me kike kuka? Babu komai, ban yadda ba, Allah babu. Kin tabbata? Ta ɗaga mishi kai alamun sannan ya ƙyale ta ya fita. Har Isha suna gidan har bai da ya musu nasiha sosai. Jannat ta mishi godiya kamar yadda ya ce ta yi, sannan suka yi musu sallama suka koma gida. Tun suna tafiya ya lura gabaki ɗaya jikinta ya sanyi, ta canja, ba ta walwala kamar ɗazun. Shiru ya mata bai tambaye ta ba har suka isa gida, don shi a tunaninsa gwaggon magana auren shi da Mufida ta mata. Lokacin da suka koma, kowa wajen kwanan sa ya nufa, kasancewar da a ƙoshe suke, babu mai jin yunwa a ɓangaren. Babu mai jin yunwa a ɓangaren Jannat gabaki ɗaya jikin ta mugun sanyi jin irin tarin alkhairin da Imran ya mata, duk da yana kwance cikin rashin lafiya. Lumshe ido ta buɗe tunawa da lokacin da yake furta mata yana santa, ita kuma tana ce mishi a'a. Ajiyar zuciya ta yi tare da yin tagumi tana tuna kalaman Nafisa, tana buƙatar mai bata shawara kan abin da za ta yi. Dan ita kanta ta san tana son yayanta, so kuma ba ɗan kaɗan ba, shi ma ta san yana son ta, so mai tsanani ma kuwa. To me yasa na furta mishi waɗannan kalaman a wannan ranar? Me yasa ban tsaya na saurari zuciyata ba na yanke hukunci? Ko da ba na son ya bai cancanci haka daga wajena ba. Babu abin da ya cancanta daga gare ni in ba soyayya da nuna zallar kulawa ba. Na shiga uku ne Janar, me na aikata ne? Har fa cewa ne ya sake ni yanzu. Yanzu da ya sake ni da wani idan zan kalli Umma da Gwaggo. Ajiyar zuciya ta kuma ya fili ta ce, ya Allah ka kawo min mafita akan lamarin nan. Ta faɗa tana miƙewa ta shiga ban ɗaki. Wanka ta ta shirya cikin doguwar riga har ƙasa ta bacci mai gajeren hannu da hula a bayanta. Fitowa ta ta nufi ɗakin da yake, gabanta na faɗuwa. A bakin ƙofa ta tsaya tana tunanin ta shiga ko kuma ta koma. A hankali ta kai hannunta ta ɗan buga ƙofar ɗakin kafin ta tura ta shiga da sallama. Amsawa yana kallon ta ta karaso yana zaune yana duba maganinsa. Da alama sha zai yi. Daga ɗan nesa da shi ta tsaya, ya ɗago ya kalle ta ya ce, ƙaraso mana. Ba musu ta ƙarasa yanda yake taiwa kanta mazauni akan gefen durowa, ta kasa furta komai. Ganin ta kasa magana ya saka shi ya ce, gobe zan koma asibiti da safe kuma zan je. Da safe kuma zan je, ya faɗa yana ci gaba da ƙwallo maganinsa kafin ya zuba bakinsa ya sha. Sai a lokacin ta iya cewa, ƙarfe nawa za ka tafi? Ta faɗa a sanye tana kallon shi.
Shi ma kallon ta ya jin yadda maganar ta ma ta koma, ya ce ƙarfe 7 nake so na fita. Har lokacin idan shi yana kanta. Sai na dafa maka abin karyawa kafin lokacin. No, kin san bana cin abinci da sassafe sosai. Ki bari na dawo. To, ta faɗa a taƙaice tana ci gaba da kallon hannunta. Jannat, ya kira sunanta yana kallonta. Ɗago kai ce ta amsa, ya ce me yake damun ki? Gwaggo ce ta faɗa min abin alkhairin da kai min duk da kana kwance a lokacin baka da lafiya. Ashe dukkan abin da yake falo kai ne ka siya. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi, ya kuma ƙara maka lafiya. Ta faɗa sanye tana wasa da yatsunta. Ɗage gira ɗaya yayi sannan ya ce amin. Amma bayan shi babu wani abin da yake damun ki kuwa? Kin canja ga baki ɗaya. Duk da dama ba wani sakewa sosai kika ba, amma canjin yanzu ya fi na baya. Girgiza kai ta yi kafin ta ce dan Allah in na taɓa yi maka laifi ka yafe min. Tabara tana zamuwa daga gefe da kan durowar da take tana durƙusa a ƙasa a gaban shi. Jannat, me ya faru kuma? Wani laifi kika yi min? Tashi ki zauna, ya faɗa yana riƙo hannunta. Ta miƙe ta zauna a kan gadon. Ya fuskance ta sosai ce Jannat, me ya ja duk wannan maganar? Ya faɗa yana kallon ta tare da riƙe hannunta. Yawan masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.